Alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Sakamako, wanda marubuciya Mira G ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda daga can aka yi murmushin ƙasaita aka ce nan gaba ba za ku samu kamar shi a makarantar ba. Ka ajiye hakan a ranka. Tabbas, ya amsa yana dariya sannan suka yi sallama kowa ya kashe wayar. Bayani ya wa form master ya juya ya fita da sauri yayin da shugaban makarantar ya haɗe yatsunsa yana bin ƙofa da kallo. Inda ya bar Bature ya same shi yana durƙushe ya wani marairaice. Ya zauna a gurin zamansa. Ya kalle shi ya ce ka koma aji Mujahid. Ya zama dole ta fuskanci hukunci kan abin da ta aikata. Ka yi haƙuri ka ji ko? Ba za ta sake zagin babanka ba. Ya sake rusunawa ya yi godiya sannan ya tashi ya bar ofis ɗin. Form master ya je har aji da kansa ya kira Aisha Al-Hafiz da take kwance kan desk tana riskar kuka. Ta bi shi a baya hannayenta a kan fuskarta har ofis. A tsaye ta tsaya masa a kai sai da ya buga mata tsawa ta durƙusa. Ya ce kar ki sake ƙoƙarin zagin uban wani a makarantar nan. Marin da ya miki duk da ke kika ja amma ki yi haƙuri da shi. Mujahid shi ne yaron da matsayinsa ya kai ya zauna da ke a duk ajin. Duk da dai mu ba wannan ne damuwarmu ba, idan kina son ki nuna mana kin fi Mujahid matsayi, to ki tabbatar idan kina first position shi yana second ko ƙasa. Hakan ne kawai gasa da matsayi a makaranta. Kin gane? Yanzun dai ki koma aji, daga yau na ba ki dama ki nuna min kin fi Mujahid matsayi. Ai kuwa abinka da jinin alfahari sai ta ji nan duniya ba ta da buri kamar ta buge Mujahid a class position, don haka ta ƙudurta a ranta ba za ta faɗa wa Dad marin ba, don zai iya canza mata school a kan wannan marin. Ko kallon Bature ba ta yi ba da ta koma aji ta tattara littattafanta ta watsa su cikin jaka. Ta samu agric teacher ya shigo ana rubutu a aji ya yi tsit. Ita ma ba ta yi wasa ba ta nutsu kamar yadda sauran 'yan ajin suke ta faman kwafar rubutu. Sai dai abinka da masifaffe, ita kaɗai sai kwafa take yi tana sakewa har aka tashi a school babu wanda ya sake tanka ma wani a cikinsu balle a yi faɗa. Tamkar abin haɗin baki an zo ɗaukar Bature ne a daidai lokacin da aka zo ɗaukar Ummita. Yadda ta ga guard da suke tsaron lafiyarsa sai ta ji baƙin kishi ya tokare ta. Ta raya a ranta cewa ya zama dole ita ma Dad ɗinta ya ɗaukar mata guard. Kuma sai ta saka babanta ya mata abin da ya fi na Bature, don ba zai yiwu ya fi ta ba. Haka kuwa aka yi duk da Hafizu ba ya ƙasar ma, amma haka Ummita ta ɗaga masa hankali a waya da koke-koke. Zuwa ranar Monday an haɗa mata komai yadda ta buƙata. Motocin da suka kawo Bature suna fakawa wasu motocin masu tambarin Ummita suka faka a kusa da su. Bodyguard ɗinta sun fi nashi yawa, don nata har su shida ne da direba. Kallon kallo suka yi a lokacin da aka buɗe musu ƙofa suka fito. Bature ya ɗauke kai ya wuce, yayin da bodyguard suka bi shi a baya. Ummita sai murmushin jin daɗi da alfahari. Ita ma ta wuce bodyguard ɗinta suna take mata baya. Washegari Bature bai san ya aka yi ba, me ke faruwa oho, shi dai ya fito tafiya school ne ya ga an canza masa bodyguard da waɗansu kitika-kitikan sojoji masu bindigogi a hannunsu. Direba ne kawai ba a canza ba, bai tambayi dalilin rashin ganin tsoffin guard ɗin ba. Ya shiga mota aka ja sai TIS. Yau ba a tare suka zo ba, ta riga shi zuwa don har an fara assembly suka zo. Ana buɗe masa ƙofa aka fara karanta national anthem. Cak suka tsaya tare da ƙamewa shi da sojojin da suke tsaronsa. Ana kammalawa suka nufi assembly ground ɗin daidai lokacin da Ummita ta juyo. Idanunta ta waro ganin sojoji a tare da shi. Sai ga hawaye suna fitowa daga idanunta saboda zafin hakan da ta ji. Yanzun wannan ya nuna wa school ya fi ta matsayi kenan har aka bar assembly bata tsaida hawayenta ba. Tana zama a kusa da shi ta zuba masa idanu still tana hawayen. Da farko da ya kalle ta sai ya ɗauke kai, bai daɗe ba ya juyo. Ya mata murmushin mugunta ya ce babbar yarinya.
Da kin san yadda kuka yake miki kyau da ba za ki yi sha'awar dainawa ba. Haka ne? Ya gyaɗa mata kai sannan ya daina murmushin. Ya haɗe hannayensa a ƙirji. Kana ta wani ji da kai ko? Saboda kana gadara kai ɗan wani ne. To sai na rushe wannan jiji da kan naka domin ba ka da wata zarra balle kai izza. Ta ce tana kuka still. Ba tare da ya kalle ta ba ya ce ki yi ƙoƙari sosai Ummita. Ya juyo ya tambaye ta yana murmushin da yake sake ƙona mata rai. Oh ayya ɗan sarkin baka. Motsinka kawai kuka yake saka wasu, to ya abin zai kasance idan ka yi hargagi? Na tabbata wasu karnukan daga ranar ba za su ƙara haushi ba. Bambancinta da Bature, shi ya iya soka magana domin tashin ƙauye ne, ita kuwa rarrafen kafet ba ta iya komai ba sai rashin kunya, don haka ta kasa amsa wannan maganar. Sai jan tsaki da ta yi ta ce mai kama da aljanu kawai. Ai kuwa Bature bai san lokacin da ya fara dariya ba har yana riƙe ciki. Ba malami a ajin, hakan ya sa 'yan aji suka mai da hankali kansu. Suna taya Bature dariyar duk da ba su san a kan me yake dariyar ba. Ita kuma Ummita ta gama ƙulewa da wannan dariya. Kawai sai ta fashe da kuka ta kifa kanta a kan desk. Ba ta taɓa jin haushin wani kamar Bature ba, kamar yadda ba ta taɓa rasa hanyar yin rashin mutunci wa wani ba kamar shi. Ko test da aka musu a jiya tana ta masa surutunta na izza wai ta ci 7, ta san wasu jakunan kuwa sai dai su ci biyu. Bai yi magana ba, ya ɗaura mata test ɗin shi a kan hannunta. Ta kai hannu za ta fige ya janye kayansa ya cusa a jaka. Da haushin wannan abun ta koma gida ganin shi ɗin 10 ya ci. Ji take yi kamar ta kashe shi don baƙin ciki. Mujahid, me yasa kuke yawan faɗa da Ummita? Duk wanda ya gan ku sai ya yi tsammanin gidanku ɗaya saboda kuna kama da juna. Amma kullum sai kun yi rigima, ka saka ta kuka a ajin nan. Wani cikin ɗaliban ajin ya ce, Bature ya harare shi ya ce izzar ta ke saka ta kuka dai. A kuma gidan uban wa muke kama da wannan masifaffiyar? Ta ɗago da masifa ta ce a gidan u sai ta yi shiru. Ya ce ina jin ki, ƙarasa mana. Ta murguɗa bakinta ta ce Allah ya sawwaƙa in yi kama da kai, kalle ka fa. Ta ja tsaki, ya yi dariya ya ce ni har wasan ya fara min daɗi ma, ashe dai ana tsoron inna. Wai in ji 'ya'yan mayya. Ta ja dogon tsaki ta harari Saminu da ke maganar ta ce dalla bar nan mummunan banza mai kama da gorilla. Ya kwashe mata da dariya ya ce wu ta yi kuka. Sannan ya bar gurin, 'yan aji kuwa suka ci gaba da dariya. Ta kalli Bature ta ce kuma za ka gani ba za ka taɓa cin test ɗin yau ba. Ya mata gwalo tare da ɗaga gira ya ce za mu gani, ba sai kin yi kuka ba in kin shirya. Haka suka yi ta sa'insa a tsakaninsu har aka zo aka musu test. Business sai dai kafin ta ankare har Bature ya kammala ya submitting nashi. Tsabar baƙin cikin da ta ji ne ya hana ta ƙarasa test ɗin ta miƙa nata a haka. Tana zaune kan wata kujera a filin makarantar a lokacin break ta ji an manna mata abu mai sanyi a wuyanta. Ta tashi a tsorace, wa za ta gani? Bature ne tsaye da ruwan sanyi a hannunsa. Yana mata wannan murmushin muguntar nasa ya ce I'm very sorry Sarauniyar Izza. To ya kika ji irin ɗumin da na aika wa brain ɗinki? Kuma ki jira a koma aji, a nan ne sakamakon zai toya miki brain. Yanzun dai ga ruwan sanyi my seatmate, ko zai rage miki zafin zuciya. Ya miƙa mata ruwan ta fige daga hannunsa ya yi ƙasa ta ja tsaki ta bar gurin. Ya bi ta da dariya. Yadda sakamakon test ɗin ya fito ne ya sa ta ji zazzaɓi a school ɗin tare da ƙara tsanar Bature. Don kuwa yana da 10 ita kuma biyu kawai. An tashi a school ɗin har rawar sanyi take yi saboda baƙin ciki. Tana hango Bature yana mata murmushin mugunta a lokacin da aka buɗe masa mota. Zai shiga har da kashe mata idanu. Hawaye suka silalo kan kuncinta. Ta saka bayan hannunta tana gogewa. Ummita, anya yau ba za ki haƙura da school ɗin nan ba? Duba ki gani duk kin rame da zazzaɓin kwana ɗaya fa. Ki daina ɓata bakinki ma. Zan je makaranta, ba na son dogon surutu ni dai. Ta fice daga ɗakin uwar tata ta fito waje. Mai kula da fulawoyin gidan ta gani yana aikinsa na saisaye su. Ya haife ta fa. Amma da yake ranta fal yake da masifa ta ce kai Mudi. Jiki na rawa ya ce na'am uwar masu gida. Ka ga irin aikin da kake yi haka ake yi a garinku? To ka sani minus 500 a salarinka, kuma ka sake maimaita ma Ka sake maimaita mai kyau yanzun, useless. Ta ja tsaki ta bar gurin ta je mota ta shiga aka ja suka wuce school. Mai saisaye ya bi ta da kallo ya ce, anya duniya? Allah zai haɗa ki da gamonki wata rana. Har tasha Mahmud ya kai ta, suna zaune a motarsa kafin fasinjansu su cika motar da za su tafi. Suna ‘'yan hirarrakinsu na kewar juna saƙo ya shigo wayarsa. Kana wuce gona da iri har da fatanya. Kar dai abin da ya faru a jiya ya maimaita kansa a yau. Ka kiyaye domin ba labarin ƙanzon kurege ba ne. Yanayin fuskarsa ne ya canza nan take. Ta lura da hakan don haka ta ce, ya dai Mahmud? Kashe wayar ya yi ya saka a aljihunsa ya ɗan kalle ta tsawon saƙon 2. Ya nisa ya sakar mata murmushi ya ce, maganar aiki ne, zirga-zirgar nan tana damuna. Za ku sake fita ne? I, har na ƙosa ya bar ƙasar wallahi. Na san za mu samu hutu in zauna da madam kafin ya dawo mu yi ta zirga-zirga kamar dillalan gulma. Dariya ta masa ta ce, amma ai boss ɗin naka wannan karon ya dawo da wuri. Na ga bai fi kwanaki da komawarsa ba. Yaƙe ya ce, kin san irin su zama da tashin su ba tabbas. Yanzun dai mu koma maganarmu. Ba zan fa yarda ki yi satin nan a Yola ba, idan kin yarda to kwana 3 na ba ki. Idan ba haka ba sai mu koma gida. Ta maraice fuska za ta yi magana kawai sai ta ji ya saka key. Ai a miliyan ta riƙe shi tana turo baki da hararsa tamkar ƙaramar yarinya. Ya dinga mata dariya. Sai da suka tabbatar da shigarsa aji sannan suka juya za su tafi. Suna shiga motocinsu kira ya shigo wayar direbansa. Da gaggawa ya ɗaga ganin mai kiran ya ɗora a kunnensa, yallaɓai, kun kai shi makarantar? Eh yallaɓai, mun tabbatar da shigarsa aji ma kafin muka juyo. To da kyau. Ina so ku saka idanu sosai idan kuna tafiya a lokacin da za ku mayar da shi. Duk abin da ba ku yarda da shi ba ku tsaida motocin ku kira ni, ka gane ko? To yallaɓai, za a kula, yauwa ya ce tare da kashe wayar. Direba ya sanar da bodyguard ɗin ta Bluetooth ɗin da ke kunnensa abin da aka sanar da shi. Duk da kasancewarsu jami'an tsaro masu firgitarwa. Wato soja birgimar hankaka. Tana zaunawa a gefen shi ta ajiye masa wasu irin zafafan cakes masu tsadar gaske. Wasu zafafan cakes masu tsadar gaske. Ta ɗauke kai bata ce komai ba. Ya kalli cake ɗin na sakan 5 ya maida kallonsa kanta. Suka haɗa idanu, cake ɗin ya tura gabanta ya haɗe fuska. Kasancewar yau ɗin da Tuku ta zo masa ya sa ta sake tura cake ɗin gabansa. Shi ma ya dawo mata da shi sai da aka yi haka sau uku. Sannan ya zuciya ya ɗauka zai jefar sai ta yi saurin riƙe hannunsa da cake ɗin yake ta ce, mu daina faɗa mana daga yau. Ina ga hakan zai fi mu fuskanci abin da ya kawo mu kawai, ma'ana karatu. Ki ce da wannan kika zo yau, haka ne salonki ya yi kyau amma bai ƙayatar ba ko kaɗan. Ba na cin abin da ba ni na yi ra'ayinsa ba. Karɓi. Ya miƙa mata cake ɗin. Ta maƙe kafaɗa kamar za ta yi kuka ta ce, ni ba zan karɓa ba. Dole sai ka ci wannan don ni ban taɓa kyauta kuma in karɓe ta ba. Samun kyautata ma tamkar samun nasara ne. Dariyar rainin hankali ya mata ya kai cake ɗin bakinsa ya gutsura ya ce, haba ki ce ke ɗin tamkar source of success ce, kai abin ya yi, to in cinye duka kenan ko in rage miki saura? Wannan ne zai fi ban mafi girman nasara. Duk wannan zaɓinka ne amma fa matuƙar ka rage saura still naka ne ba nawa ba, don ni ban taɓa cin saura ba saboda bai dace da ƙimata ba. Ashe haka ne? Na mance da irin izzar da wannan 'yar baban take ji da shi, gaskiya ne ita kanta saura bata kamace ki ba Ummita, balle ke ki kamace ta. To amma faɗa min wani abu. Me kenan? Ta tambaye shi. Dariyar fuskarsa ya ɓatar ya tsare ta da idanu ya ce, manufar wannan kyautar. Sulhu, ta ce tana murmushi. Shi kuma sulhun mene ne manufarsa? Shiru tai tana kallonsa ba tare da ta ba shi amsa ba, ya yi dariya ya ce, okay, kin yi tunani mai kyau domin kuwa faɗa da ɗan gidan sarkin baka akwai matuƙar haɗarin da ba za ki iya ɗaukewa ba. Dan ma kin ci sa'a a yanzun ba na kallon wasu abubuwa da muhimmanci, balle in ba su muhimmanci fiye da burina a kan 'yar makauniya, da zuwa yanzu haƙoranki sun daɗe da zubewa a ƙasa. Rufe bakinta ta yi da dukkan hannayenta ta waro idanu jin ya ce da yanzu haƙoranta sun daɗe a ƙasa.
Ai yanzu komai ya wuce Ummita, akwai arhar tsoro a gurinki, amma sai baƙar izza ko? Suka yi dariya duka, ta buga masa littafi a jikinsa ta turo baki, daga nan suka ci gaba da hirarsu. Ba su daɗe suna hirar ba malami ya shigo, suka mai da hankali. Kwata-kwata yau Ummita ta hana Bature bin karatunsa kamar yadda ta saba. Sai ya fara bi tiryan-tiryan sai ta tsokalo shi da magana, sai ya daina rubutun ya saurare ta. A haka malamai suka gama shigowa aka tashi break ba tare da Bature ya samu cikakken fahimtar da yake samu kullum ba. Amma hakan bai hana shi biye mata ba. Lokacin break ɗin ma a tare suka ƙarar da shi da wasanni. Saɓanin ɗabi'ar Bature ta yawaita bibiyar littattafansa a rabin lokacin break. Murna sosai Ummita ta yi da wannan salon tugun nata ya fara aiki a kan Bature. Don ta ƙudura a ranta sai ta raunata masa brain da surutu da wasanni. Ita kuma idan ta je gida sai ta zage dantse ta hana kanta hutu. Ta yi ta karatu har sai ta nuna wa Bature ita ba sa'ar shi ba ce. Sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.